Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Mamman, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Najeriya niyyar gwamnatin tarayya na magance yajin aiki a jami'o'in gwamnati. Manema labarai a jiya Asabar sun rawaito cewa Bola Ahmed Tinubu ya ce za a riƙa bin duk wasu mataki na lalama kafin a bari a tafi yajin aiki a jami'ar. A nan kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ya sanar da lauyoyinsa da su garzaya zuwa kotun koli dangane da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke. A ranar Juma'a 17 ga watan Nuwamba ne kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta a Abuja ta tabbatar da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano ta yanke. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje ya bayyana hanyar da suka bi wurin durƙusar da siyasar Abba Kabir Yusuf a gwamnan jihar Kano. Ganduje ya bayyana haka ne a yayin da yake martani kan hukuncin kotun ɗaukar ƙara a ranar Juma'a. Ya ce tun farko Kwankwaso ne ya makance kan son kujerar shugaban ƙasa. Mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun baiwa hammata iska yayin da faɗa ya ɓarke a tsakaninsu. Yayin faɗan, mayaƙan da dama sun rasa rayukansu daga kowanne ɓangare inda wani babban kwamanda ya mutu a jihar Borno. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Ebonyi ta tabbatar cewa wasu 'yan ta'adda sun halaka 'yan sanda biyu yayin da suka fita sintiri a titin Onwepe a birnin Abakaliki a jihar Ebonyi. 'Yan bindigan, waɗanda ake zaton mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar 'yan aware wato IPOB da mayaƙan ESN ne, suka farmaki 'yan sanda a wata motar Highlander mara lamba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni da na karanto Amina Mamman Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.